A cikin batutuwan da za mu tattauna a yau akwai batu na umarni da fada shugaban ƙasa ta bayar kan abin da ya shafi ƙara ƙaimi, buƙatar ƙara ƙaimi daga rundunar tsaro ta ƙasa domin fatattaka 'yan ta'adda wanda suke kawo cikas da naƙasu ga aikin haƙan albarkatun mai, wanda kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci shugaban rundunar tsaro ta ƙasa da cewar umarni ne kai tsaye
Ɗanyen mai. Ƙwarai da gaske.
na cewar a fatattaki waɗannan 'yan ta'adda domin ayyukansu na kawo cikas ga yawan man ɗanyen man fetur ɗin da kamfanonin mai na ƙasa suke haƙowa, musamman a yankin Niger Delta.
Suke haƙowa. Ƙwarai da gaske.
Kuma wannan na zuwa ne daidai lokacin da wasu rahotanni suka tabbatar da cewar adadin man da Najeriya ya kamata ta dinga fitarwa a kulli yomin ya yi ƙasa.
Ƙwarai da gaske.
Kuma rahotanni bugu da ƙari ke nuni da cewar shi kansa kamfanin man na NNPC ɗin ya shiga cikin wani yanayi, al'amuransa suna ɗan tangal-tangal haka.
Ƙwarai da gaske.
To, mu kalli ita wannan shi wannan umarni da shugaban ƙasa ya bayar. Wani al'amari ne babba, domin shi man fetur shi ne fa abin da ake tutiya da shi a Najeriya wanda yake samun mata da kuɗi.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai ko.
Kuma idan abin da take samu ya yi ƙasa, to kaga zama ya ƙare.
Ya yi ƙasa. To ba sha'ani. Kashi ya game. Ƙwarai da gaske. To, wannan umarni kamar yadda shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu bayar, ni ma na kai bibiya a kafofin yaɗa labarai. Kuma shi shugaban haɗin gwiwa hafsoshin Najeriya, shi Chief of Defense Staff Musa da ake magana, ya yi alkawarin cewa za su mutunta wannan umarni na shugaban ƙasa ba tare da ɓata lokaci ba. Saboda shugaban ƙasa shine commander in chief, shine wanda yake kwamandan askarawan Najeriya gabaki ɗaya. Idan aka duba, wani babban al'amari ne wanda yau babu wata ƙasa da za ta iya kai labari matuƙa tana fuskantar matsala ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. Kuma matsalolin tattalin arzikin ƙasa yakan mai da ƙasa baya ta faɗa cikin wani ne wanda kuma al'umma kansu su suke ji a jikinsu, musamman talakawa. Kuma ko su waɗanda suke faɗa a ji, masu jan ragamar gwamnati da duk wani abu da yake da alaƙa da yadda ake shimfiɗa gwamnati da mulki. Idan ƙasa ba ta da kuɗaɗen shiga, ba ta da kuɗi, kuɗaɗen ta ko da akwai ɗin idan suka yi rauni, fuka-fukan shugabannin ba zai iya kaɗawa yadda za su iya tashi sama ba. Kin ga babu sha'ani kenan.
Ba shani.
Idan aka tsaya aka duba wannan yanki na Niger Delta wanda yake da arzikin mai, wani guri ne wanda Najeriya take tutiya da shi, irin man da ake haƙowa a ruwa da man da ake haƙowa a tsandauri. Shugaban ƙasa ya koka da irin tafiyar hawainiyar da ake da sakamako da baya kai gacin yadda ake tsammani na irin man da ake haƙowa. Kuma man da ake haƙowa ɗin nan shine man da ake saida shi a kasuwar duniya, kuɗaɗen da ake samu daga ribar man da ake fitarwa su suke faɗa bitin malin gwamnati. A haka ɗin ma ba isar gwamnatin suka yi ba irin waɗannan kuɗaɗen na tafiyar da gwamnati, duba da irin yanayin yadda muke kasafin kuɗi a kowace irin shekarar da har sai an samu abin da ake kira budget deficit, wato giɓin da ake samu, da hakan yake jawowa sai gwamnati ta ɗauki kokon bara ta tafi ƙasashe na duniya masu arziki, musamman na yammacin Turai, domin neman kawo musu ɗauki a duk lokacin da suka yi kasafin kuɗin da ake gani akwai giɓi wajen aiwatarwa, akwai lam'a da in aka bar shi a yadda aka tsara shi ba za a cimma burin ba. An yi haka ɗin ma in ka ɗora a sikelin awo ga buƙatun gwamnati da buƙatun al'umma da alƙawuran da ake, kwalliyar ma bata cika biyan kuɗin sabulu ba. To kuma sai a wayi gari akwai waɗansu tsagiru waɗanda suke wa gwamnati zagon ƙasa. Da na ga wannan directive ɗin da shugaban ƙasa, na ce ya Allah, ina ma a ci yadda Asiwaju Bola Tinubu ya ɗauki mataki na gaggawa cewa jami'an tsaro su ɗauki matakin daƙile dukkan wani mutum da ya zama kadangaren bakin tulun Yadda ake samar da dukiya nan ta ƙasa a wannan yanki, na ce ina ma yankin arewa maso yamma aka ba da irin wannan directive din.
An zo wajen.
Amma kafin mu yi nisa, kafin mu zo wajen, wanda duk ya je yankin yanzu, idan kika duba duk jihohin da suke cikin wannan zawiya ta Niger Delta inda arzikin man yake da yawa, idan kika kalli irin kasafin kuɗin da ake ba su daga asusun gwamnatin tarayya, ya fi na ko'ina. Na sha kafa hujja da jihar Bayelsa mai ƙananan hukumomi takwas, wanda kuɗin da ake ba su daga Federation Account, asusun gwamnatin tarayya, da sunan kaso nasu da ake ba su, kamar yadda ake ba kowane jihohi a cikin Najeriya 36 da Abuja, idan ka ɗauko gundarin kuɗin da ake ba yankin Niger Delta, kusan ya fi rabin jihohin da ake raba kuɗin nan gaba ɗaya, saboda Bayelsa kaɗai abin da ake ba ta ya kai abin da ake ba Kano da Jigawa da Katsina. Amma kuma abin da zai baki mamaki, idan ka je wannan yankin da ake samar da ɗanyen man, idan ka auna irin ci gaban da ake samu, bai kai kwatankwacin rabin irin ci gaban da ake samu a arewacin ƙasar nan. Duk da irin kuɗaɗen da ake ba su yayi ninkin ba ninkin kuɗaɗen da ake ba mu. A haka ɗin ma da koke-koken ba a kai gaci, matsaloli da yake shafa al'umma da irin halin da taskun da aka fada da kuma yanayi na ci baya da ake samu, amma duk da haka ɗin a lalacen ayyukan da ake a arewacin ƙasar nan yafi ayyukan da ake a kudancin ƙasar nan, musamman yankin da ake da mai. Kuma waɗanda suke yin zagon ƙasar nan yau an wayi gari sun tara dukiyar da ta wuce tsammanin ɗan adam. Akwai masu ƙananan jiragen shiga a wannan yankin na Niger Delta, suna da private jets. Duk waɗannan fitattun militants ɗin da kike jin ana ba da labari, idan ka ji irin dalar Amurkan da saboda sata ce, sata crude oil ɗin nan da ake, in an saci crude, kuma suna da illegal refineries ma, modular refineries ɗin nan wanda ake tace mai a wannan yankuna. Lokuta da yawa zaki ji an ci Nigerian Navy, hukumomin sojan ruwa sun lalata irin wannan refineries ɗin, waɗannan wuraren tace mai ƙanana waɗanda suke ko ina zaka gansu baja-baja kamar injin tahuna. Wani abu ne wanda yake da buƙatar dama a ɗauki ɗauki. Arziki suka gina, ba arziki irin na yadda ƙa'ida ba, saboda a cikin dukiyar ƙasa suke ƙoƙarin su mallaki dukiya. Su ma da kansu sun mai da kansu kamar tamfar gwamnati ce mai zaman kanta. Da haka wannan umarni da aka bayar umarni ne wanda ya dace, wanda kuma nake cewa da shugaban ƙasa yau da na gani a labari, duba da irin abubuwan takaicin da suke faruwa a yankin arewa maso yamma, idan an kalli cewa zagon ƙasan da suke ta wajen yadda suka hana a haƙo mai irin man da gwamnatin take buƙata, tattalin arzikin ƙasa yake wa zagon ƙasa. Saboda haka matsalolin tsaro da suke yankin arewa maso yamma ɗin, su ma tattalin arzikin ƙasar suke wa zagon ƙasa, da tsare-tsaren gwamnati na samar da abinci da samar da tsaro ta fannin abinci. Kin ce an zo wajen, bari in baki ki tambaya kai, ina jinki.
Idan wannan ɓangare yana da irin wannan mahimmancin da har gwamnati za ta ce ta ba da umarni na kai tsaye A ɗauki matakin gaggawa.
A ɗauki matakin gaggawa.
Kaga kenan ya nuna cewar za ta iya ba da irin wannan umarnin ga dukkanin matsala wadda ta dami 'yan Najeriya.
A ko'ina Ƙwarai da gaske. Ƙasa. Gaskiya.
Wannan kamar ya ba mutane 'yan Najeriya damar kallon ɗaukar mataki irin wannan tare da auna shi a faifai. Kenan akwai abin da gwamnatin ta ɗauke shi a matsayin mai mahimmanci da kuma watakila wanda yake da rangwamen mahimmanci. Misali, batun abinci shi ma yana da mahimmanci kamar yadda wannan ɓangaren shi ma yake da mahimmanci.
Shi ne ke ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai ko.
Bangare ne da yake samowa da ƙasa kuɗaɗen shiga. Wancan kuma ɓangare ne wanda yake samarwa da 'yan Najeriya abinci, walwala da kuma sukuni.
Haka.
In babu irin wannan abin da ake kira da urgency, wato
Ɗaukan matakin gaggawa nan take.
ɗaukin matakin gaggawa akan waccan matsala da ta shafi tsaro na yankin arewa maso gabas da arewa maso yamma, misali arewa maso yamma musamman.
Musamman.
To kenan me za a yi da albarkatun man?
A to ai shine, ai ba Bahaushe kan ce ina amfanin baɗi ba rai.
Babu.
Saboda in kika duba, aini kullum abin da nake hango gwamnati, batun maganar yankin arewa maso yamma, tunda arewa maso yamma duk wanda ya san yanayin yadda Najeriya take, su suke samar da abincin da ƙasa take buƙata, ba ma ƙasa ba, in sun samu damar da suke samu da suke buƙata a cikin Afirka ma ƙasashe ƙanana akwai wanda za mu iya wadata su da abinci.
Kuma yakan zo daidai wata gaba da kullum nakan nusar, nakan faɗi fahimta ta a yanayin yadda na fahimce ta. Kullum mahukunta za su riƙa kiran investment, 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 saka jari, saka jari, saka jari. Manyan attajiran duniya masu manyan kamfanoni, multinational corporations da ake da su a duniya, gwamnati na kwaɗayi ta hanyar kulla alaka da jakadun ƙasashen waje. Wasu lokuta ma in ta kama jakadun ƙasar nan su kai ziyara a waɗannan manyan ƙasashe da zummar zazzauna a tattauna ta fuskar dangantaka tsakanin ƙasa da ƙasa, ta amfani da zaren diplomasiya na ƙulla alaƙar da za mu sami su masu saka jari su shigo mu. Na ba da wani misali, na ce yau me ake magana? Duk gwamnatin da kika sani a duniya bata taɓa cewa fannin noma baya da muhimmanci ba. Duk kasafin kuɗin da ake a budgetary proposal da ake wanda ake gabatarwa, ba wai a Najeriya kaɗai ba, a dukkan wata ƙasa daga nan har zuwa Europe da America, ba a taɓa yi wa fannin noma kallon hadarin kaji ba saboda girman muhimmanci. Yau ki dubi yawa irin na China da ake magana, ƙasar Sin, saboda sun ba noman abinci muhimmanci. Duk yawan nan da suke da shi, dan China baya kukan yunwa a ƙasar shi. Ki duba America, sun yi dogara da noma. Kan kafin ma industrial revolution a Europe da America na juyin juya hali ta fuskar masana'antu, a zo kere-kere da amfani da hanyoyin noma na zamani da amfani da na'urori wajen production da abin da yake da alaka da kimiyya da fasaha, ai sai da suka dogara da fannin noma.
Ko Indiya ba su da yunwa.
Kwarai da gaske, ko India Sai dai talauci.
Sai dai talauci.
To idan aka duba, ai yau mu yanzu, ai mu yanzu duk talaucin da ake magana, idan ba mu da yunwa babu ruwanmu. Kuma su 'yan Najeriya, idan kika kalli ɗabi'unsu, mutane ne masu sauƙin kai. Yanzu duk wannan maganar da ake ta wahalhalun da ake ciki, idan ɗan Najeriya ba zai tashi ya riƙa darura yana zillamin me zai kai bakinsa da shi da iyalinsa ba, in ya fi ƙarfin abinci, ya fi ƙarfin sutura, ya fi ƙarfin wurin kwanciya, yana da inda zai je in gari ya waye. In duk kuɗin Najeriya wani mara kishi zai wawashe, babu abin da ya shafe shi, ba zai damu ba, shi dai abin da ya dame shi cikinsa. To saboda haka idan aka tsaya aka duba, za a ga cewa batun maganar neman investors masu saka jari su zo yankunan mu su saka jari, in dai ana so wannan buƙatar ta cin magaci, to sai gwamnati ta sake review din policy ɗinta, sai ta sake nazarin tsare-tsarenta, sai an tabbatar da cewa yadda shugaban ƙasa ya ba da umarni. Duk da dai akwai ziyarar da shugabannin sassan tsaro suka kai masa a fadar mulki, inda suka ce mun zo mu kalubalanci kanmu, me kake so mu yi a irin matsalar da ake fuskanta a ƙasa? Abin da ya gaya musu, ya ce ku je ku ɗauki dukkan wani mataki da za ku ɗauka a tabbatar da kowane lungu da saƙo na tabbatar da tsaro ya tabbata. Amma wannan umarnin na gaggawa da ya ba da, marching order, na so a ce tare aka ba hafsoshin tsaro ɗin nan wanda aka ba su wannan umarni, ya kasance cewa an ba da shi bai ɗaya, a ce ku je duk wani criminal elements, wani wanda yake makiyin ƙasa. Waye makiyin ƙasa? 'Yan ƙasa su ne makiyin ƙasarsu, saboda duk ɗan ƙasan da zai aikata laifin da zai kawo cikas ga cigaban ƙasarsa, ɗan ƙasa ne amma makiyin ƙasar shi ne, ba mai kishin ƙasa ba ne. Shugaba Tinubu ya ce yanzu yanzu nake buƙata. Ai shi wannan marching order ɗin da aka ba da na umarnin da aka ba su a yankin Niger Delta, ai ya ce umarni ne wanda baya da buƙatar duk wani abu da za a yi bayani akai, with immediate effect. In kika karanta jaridar mu ta Blueprint za ki gani. To haka na so a ce shugaba Tinubu ya ɗauki wannan matakin bai ɗaya, ya ce ku tafi Zamfara, nan ma ku ɗauki matakin ɗaukar duk wani mataki da za a yi flushing out, a yi musu hayaki fitar da na kogo, duk waɗanda suke kawo cikas a wannan yanki na arewa maso yamma, kama ga Kaduna, kama ga irin su Zamfara, kama ga irin su Sokoto, kama ga irin su Kebbi, by extension har ma da Niger State, saboda mahimmancin su ta fuskar samar da abinci. Ba wani attajiri da yake duniya mai kwaɗayin ya zo ya saka jari, duk irin shelar da gwamnati za ta a fannin da yake ganin yana da interest a kai. Yanzu ki duba fannin noma, tsammanin da zaki idan manyan-manyan 'yan kasuwa manoma suka zo daga China ko India ko suka zo daga Amurka, ki tunanin cewa wai akwai wani yanki a Najeriya da zai zame musu idon sha'awa kamar yankin arewa maso yamma? Kuma in sun zo arewa maso yamma din, sai sun yi feasibility study, sai sun yi binciken kwakwaf su ga menene fa'ida ko akasin fa'ida saka jarin su, su saka jari a inda ita kanta gwamnati take fama da matsalolin tsaron da suka ki karewa, ko kuma ta saka jari a hakan ta ƙirga asararta. Bature yana da wayo, Duk inda kake tunanin bature ya wuce haka. In kai tabaran hangen nesa ka kilomita 10 yake hango maka, shi tuni ya hango masa kilomita 1000. Kai da kake gani
shi masu gani ne har hanji.
Kwarai da gaske.
To amma abin tambayar a nan baba ba shi ne cewar iya aka yi maka samu kanma irin wannan tataɓar zai irin haka. Ai ba mu kaɗai ne muke da albarkatun mai a duniya ba.
matsaloli Muna ƙwarai da gaske.
misali Ko a nan nahiyar Afirka ba mu kaɗai ba ne. Akwai waɗanda suke da shi watakila ko nasu bai kai namu ba. To amma mu kaɗai ne kashin mu ya game irin haka muke da irin wannan matsala kuma ta yi nisan zango shekara da shekaru magana ɗaya ake yi har yanzu an kasa kamo bakin zaren.
Kwarai kuwa, ai tun farko kin san successive administration, gwamnatoci da yawa da suka shuɗe.
Zamanin gwamnatin da ta gabata ma an ba da irin wannan umarni.
Kwarai da gaske, amma mutanen sun daina. Har yanzu ba a daina oil bunkering ba, illegal oil bunkering, yadda ake fitar da mai ake sace man al'umma.
Shin kenan akwai ƙanshin gaskiya a cikin maganar da ake yi na cewar akwai wasu isassun isassu, wasu masu uwa a gindin murhu wanda su ma suna da hannu a cikin irin waɗannan ta'addancin da ake aikatawa?
Ai duk wani ta'addanci da ake aikatawa, wanda duk kaga yana aikata ta'addanci sai yana da ubangida a kowace irin siga. In ko ba haka ba ne ba, me yasa yau abin da yake faruwa a yankin arewa maso yamma, musamman jihar Zamfara, tsohon gwamnan su wanda ministan tsaro, ƙaramin minista ne a yanzu, ya ce akwai waɗanda shi ya riga ya san su, yana da identity ɗinsu, duk an sa a conventional media, kowa ya ji a ƙasar nan, wanda ma shi gwamnan yake cewa da ya faɗe su da an yi mamaki. Har ma nake cewa shi da bai faɗe su ba shi nake mamaki, saboda matsala ce a gidanku. Na yi mamaki ma yadda gwamnoni 'yan uwansa wanda suke da alaƙa da yadda matsalolin suke shafar su kai tsaye ba su yi magana su ce to tun da ka ba mu satar amsa, gaya mana yadda za mu rubuta amsa. Saboda haka ai ire-iren irin waɗannan abubuwan ba za su rasa waɗanda suke goyon bayan abin ba, kuma in akwai waɗanda suke goyon bayan abin to dole ne a tsaya a yi bincike a gano waɗanne forces ne behind yadda ake wa Najeriya zagon ƙasa. Saboda mai ɗan ƙaramin gata ba zai kai ga yana aikata ta'annatin da cewa saboda jin daɗi ya kafa daula. In kika je gidajensu a manyan-manyan biranen ƙasar nan, suka gina mansions, gidaje na ƙawa da turaka wadda take ta ƙawa wadda zaka iya nuna ta a duniya. Wanda ya mallaki ɗan ƙaramin jet da yake shiga jirgin sama, kace mai ƙaramin mutum, kuma yana nan yana yin yadda yake so. Wasu lokuta ma su ɗauki faifan bidiyo su fito su nuna yadda suke operations ɗinsu. A can baya an yi da irin su Tompolo da sauransu. Wannan abubuwa ne waɗanda yake ya kamata a duba. Ita gwamnati in tana so, kamar yadda muke faɗa, in har akwai wasu mutane da za su dabaibaye su nuna cewa suna da iko, su zama isassun cikin isassu, su kuma yi abin da suke so, to gaskiyar magana kashi ya game mata. Shi yasa nakan ce Najeriya ɗaya daga cikin abin da ya maida ta ba ƙasa ce ta alfarma. Waɗansu 'yan tsirarin a DJ, ba yanzu muka yi magana buɗe boda da tsohon da shi shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ce za a yi domin a shigo da abinci da wasu nau'i na kayan abinci da aka tantance su, aka yi magana su, wanda aka ce harajin za a ɗauke musu haraji domin al'umma su ji sauƙi. Kwana 2, awa 48 da wannan pronouncement ɗin da shugaban ƙasa yi, sai ga waɗansu mutane ta bayan fage ba su nuna fuskar su ba ta gaskiyar, suke irin abun nan da ake cewa angulu da kan zabo. Waɗansu mutane suke magana da yawunsu da sunan 'yan kasuwa. Wataƙila su waɗanda suke magana na fronters kawai amfani ake da su domin su sada saƙon.
Sojan haya?
Kwarai da gaske, mercenaries ne wanda za su aika saƙon da ba nasu ba, wai idan aka yi haka wai za a karya businesses ɗinsu. Na ce to dan me? Na ce da ribar ta maƙudan kuɗaɗen da aka samu duk ba a gode ba. Kuma in kika kalla ita Najeriya, bari ki ji wani abu guda da duk wannan matsalolin da muke kallon shugabanni cewa mun fada cikin wani hali mawuyaci da sauransu, ba za ka zama adali ba sai ka yarda da gudunmuwar mu kanmu a cikin al'umma da irin contribution ɗin da muke barawa. Ƙasa ce ta kasance kowa ƙoƙari yake zama gafiya tsira da na bakin ki.
To
Ya kasance cewa kuma duk wani abu da za a yi, kai da ake ƙoƙarin a samu irin maslahan nan, duk wanda ya ba da gudunmuwa ta fannin kawo zagon ƙasa ga jin daɗin al'umma talakawa, ba zai tsira daga kibiyar da za ta hange shi a matsayin mara adalci ba. Shi laifi tudu ne, Bahaushe ce kakan take naka ka hango na wani. Na sani gwamnati a matsayinta na uwar kowa, ta kowa riga, ta kowa wando, ta kowa hula, ta sayo kowa takalmi.
Burden of proof da ake faɗa, nauyin tabbatar da gaskiyar cika alƙawuran da abin da ya shafi rayuwar al'umma, akan gwamnatin ya rataya. Amma kuma idan aka duba ta yadda waɗansu mutane yanzu a ce an fito da policy, tsari wanda zai taimaki al'umma, a kawo abin da ake gani shine maslaha, tabbatar da sauƙi a irin rayuwar da ake ciki, waɗansu mutane su yi amfani da waɗansu mutane su zame musu 'yan ma'abban kai matsalolin su kila ga mahukunta, wai kawai su abin da suke kuka ga gwamnati. Har ma nake cewa gwamnati bai kamata ta saurari ire-iren irin waɗannan koke-koken ba, su tsaya su yi wa jama'a abin da suka yi alkawari, kar su tsaya su kalli waɗansu isassun cikin isassu don biyan buƙatar su. Najeriya ba Togo bace, Najeriya ba Sierra Leone bace, Najeriya ba Rwanda bace, Najeriya ba Burundi bace, Najeriya ba. In kika duba za ki ga cewa mu ai ƙasar mu tana da girman gaske, wanda muke da population na yawan al'umma da suke miliyan 200 da wani abu. 'Yan tsirarun da za ka ƙirga su a yatsun hannunka su kasance su ne kadangaren bakin tulu, wai dan kawai biyar buƙatar wasu su riƙa kira cewa su wannan tsarin bai musu daɗi.
Har sai yaushe ne abubuwa za su daidaita?
Wannan shine tsarin
Misali irin waɗannan manya-manyan ƙalubale a samu sauƙin su, a samu sauƙin su a Najeriya, ɗan Najeriya yau ya kwanta ya tashi ya ji hayyan wa afiyan rayuwarsa lafiya lau.
da muke fuskanta. Ah, to ai daga lokacin da aka yi breaking din monopoly, waɗanda duk suka samu dama yau ƙasar nan suke kallo a aljihun su take. Gwamnati ta fito ta nuna cewa girman ƙasa da buwayat national interest na ƙasa, buƙatar ƙasa da muradinta sun fi ƙarfin buƙatar wani individual, wani mutum ɗaiɗaiku kan shi ko group ɗin waɗansu mutane. Duk inda aka ce an karya ƙwarin irin wannan tafiyar, duk wata manufa ta gwamnati za a ƙirƙiro da ita, ta yi maka daɗi ba ta yi maka daɗi ba, in dai ta zo daidai da yi wa al'umma daɗi, gwamnati ta kalli cewa serving humanity take, al'umma ake wa aiki. Kuma duk lokacin da aka zo ire-iren irin waɗannan abubuwa, abubuwa ne da ya kamata a kalle su a ba sani ba sabo. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da ake so a tabbatar da doka da oda, rule of law. Ba wata demokradiyya, kamar yadda Professor Einstein yake cewa, "Democracy is never wrong." Demokradiyya ba ta taɓa fatan kai ba in dai an bi ta a doron dokokin da sharaɗan da aka kafa ta. Amma duk inda aka yi ratse aka sauka daga kan hanya, to za a gaba daidai ba. Kuma in ana so a tabbatar da dokoki, muna da kotuna. Duk wani hukunci da judgment da ake yanzu, maganar autonomy ɗin nan da ake na gashin kai na local government, a kin ga akwai waɗanda suka fara tsitsi tsitsi cewa su wannan tsarin bai musu daɗi ba, har ma daga cikin waɗansu gwamnonin ƙasar nan, wanda abubuwa ne wanda nake gani cewa in dai ana so a mutunta demokradiyya, to a mutunta legal institutions ɗinmu, hukumominmu na shari'a, a mutunta dokoki. Duk fa demokradiyyar da ta yi shakulatin ɓangaro da dokokin ƙasa ba demokradiyya ba ce. Ba ni na faɗa ba, irin su Arnold Armstrong ne, manya-manyan political scientists na duniya su suka bar irin wannan.
Tun da ka jawo mu ga batun ƙananan hukumomi, bari mu ajiye wancan batu gefe guda. Za mu kuma ci gaba da bibiya mu ga wani yunkuri ita rundunar tsaron za ta yi na daban
da za a samu sakamako
wanda za a samu sakamako da ake buƙata. Kuma in ta yi din an samu riba, an samu nasara, sai kuma mu aza tambaya cewar to a'a, wancan ɓangaren gagara yayi, amma za mu sa ido mu gani.
Mu ya aka ƙwarai da gaske. To bari mu ba abu lokaci.
Mita 93.1 zangon FM Arewa Rediyo, masu sauraro kuke tare da mu kai tsaye ta cikin shirin mu tattauna. Gabatun 'yanci ga ƙananan hukumomi, kamar yadda kotun koli ta zartar da hukunci tun a cikin makon da ya gabata. Abin da yake da kwai yanzu, jihohi 13 sun yi 'yan rige-rige wajen ayyana aniyarsu na gabatar da zaɓuɓɓuka ga ƙananan hukumomi.
na bayyana aniyarsu.
Wannan babu bashi yana nuni da cewar wancan hukunci ya zo domin ya zauna ya kuma tabbatar da sauyi ga su ƙananan hukumomi kenan.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Saboda ai inda zaki san abin ya yi tasiri, ai da ba a tunanin ai haka. Kuma in kika dubi take-taken gwamnoni, sun gwammace ma a ce an dawwama da caretaker,
Shugabannin riko.
Rikon karya, ko kuma shugabannin da ake kira sole administrators kan Ƙwarai da gaske, na riko.
Kantomomi ko?
Ba haka ya kamata ba. Ai demokradiyya ce, kuma tsarin mulki bai bar wani ambiguity ba, babu inda ya saka kowa a cikin duhu. Mu ba masanan shari'a ba ne, amma masu bibiya al'amuran yau da kullum ne a fannoni daban-daban na rayuwa. Kuma duk inda aka ce hukunci, ko su pundits, legal pundits ɗin, masana shari'a, In ka je ka same su lokacin da aka yanke hukuncin nan na Supreme Court, ina da abokai waɗanda suke lauyoyi ne, ina da abokai waɗanda suke Senior Advocate of Nigeria ne, SAN ne. Na tambaye su na ce, yaya alaƙar hukuncin ya karkata ga irin tafiyar da ake da kuma tasirinsa a mulkin demokradiyya? Abinda waɗansu suka gaya mun, suka ce ai duk inda aka ce hukunci, ai hukunci ne, in dai a doron shari'a aka hukunci ne, kuma dole ne a girmama hukunci, ko a matakin farko, ko a matakin tsakiya, ko a mataki na ƙarshe, ko a matakin kotun Allah ya isa.
Dubban jama'a na cin moriyar kyautar 20,000 ta Smart Cash.